Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cibiyar yaɗa addinin Musulunci na Darul Islam, wanda ke shago mai namba A16, Low Shopping Complex, daura da nan da bawa na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria, ke farin cikin gabatar muku da wannan ƙasar mai taken Bazata. Wannan suna na ƙasar ya samo asali ne daga wata ƙungiya ta Kiristoci da take Najeriya. Wannan ta lashe takwabin bin ta hanyoyi ta kowane hanya domin lalata addinin Musulunci da Musulmi. Wanda a cikin wannan kaset aka yi hira da wani tsohon fasto bayan ya musulunta mai suna Suleiman Yahaya. A yanda yake ba da labarin ita wannan ƙungiya da shirye-shirye da makircin da Kiristocin Najeriya ke yi wa Musulmi. Ba tare da tsawaitawa ba, yanzu zan haɗa ku da shi wannan hira da aka yi da wannan tsohon fasto. Ku je yadda hiran ta kasance. Malam, bismillah.
Malam Suleiman,
Na'am.
Akwai 'yan tambayoyin da nake so na yi maka game da kai kanka da rayuwanka da kuma addinin nan guda biyu, addinan nan Musulunci da Christianity.
Na'am.
Zan fara shi haka, ko Malam Suleiman zai ɗan ba mu tarihinsa a taƙaice?
Na'am. Salamu alaikum. Malam Salihu, kamar yadda ka yi wannan tambaya. Ni dai suna na Suleiman Yahaya, kuma ni mutumin Bauchi State ne, an haife ni a Bauchi State, a Bauchi ma Bauchi Local Government. Sa'an nan yare na shine ni ba Galambi ne. Galambi wani yare ne a yanki na Bauchi. To farko na dai na zauna ni ɗin nan mahaifana gaba ɗayan su da addinin su suna tsafi ne. To har ya zamana cewa wasu daga cikinsu suka zamanto Kiristoci. To daga cikin mun samu iyayenmu a cikin wannan addini na Kiristanci, wadda a kansa muka tashi muka yi rayuwa. Karkashin wannan addini ya zama na mu ‘ya'yansu lokacin da muka tashi mun tsaya sosai akan wannan addini, domin muna ganin cewa lallai shi ɗin nan shine addini na gaskiya a wancan lokaci din. Har ya kasance a zamantakewa da na yi, akwai wani kanin mahaifiyata wanta kai, ana kiran shi David Dauda ne asalin sunan shi. To zama shi memba ne a Hekan Church, Headquarters sai yana Kaduna State a Katsina Road. To na zauna ƙarƙashin sa har ya zamana wajensa na shiga irin Sunday school, tun ina irin Sunday school na yara har ya zamana muna tare, har ya zamana cewa lai dai na zamanto kullum na kalli zimci church, muka shiga ƙwaya, har ya zamana cewa nazarin mu daga cikin littafi mai tsarki ya so makarfi. To ƙarƙashin wannan addini na Christianity na jima sosai ina bincike a cikinsa tun ma a nan kasan before a ce na tafi wani kasa. Domin a zaman mu na nan muna da missionaries wadda suke zuwa daga kasan Egypt, su Larabawa ne. Sukan zo kamar nan Najeriya haka, idan suka zo Najeriya sukan zo su samu missionaries na nan Najeriya, sa'an nan a dinga shiga da su kamar kauyuka haka, suna zagayawa suna yin wa'azi. To amma wa'azin da suke yi, sukan yi wa'azi da Larabci ne da Turanci. To sau da yawa muna bin su, mukan samu da mutane wadda suke a ƙauye ɗin ne, gashi nan musulmai ne amma kuma ba sa jin Larabci, su kuma wayannan suna jin Larabci ɗin. Sa'an nan da ka samu mutane a ƙauye ɗin, ga suna a ƙauye ne, wasu su ba sa jin Turanci. To haka mukan samu matsala wajen yanayin yadda za a yi bishara, a masu bishara, su wayannan ba'i su masu bishara yadda za su jawo su zabo koma ga Almasihu ya zo ya ceton su. To mu kuma wadda muke bin su a lokacin, ilimi na Kiristiyancin bai ishe mu ba kamar yadda su suka koshi da shi. To ganin haka su missionaries na Egypt wadda suke shigowa suka ce to yana da kyau, tunda sun ga muna da zeal akan abun, yana da kyau Christian Association ta yi ƙoƙari ta ga cewa lallai ta samu wasu mutane na musamman wadda za a tura su can ƙasar Larabawa, domin abin da suka lura shine abin da ya hana arewacin Najeriya su karɓi Almasihu ya zama mai ceton su shine Musulunci. To saboda haka yana da kyau Kristoci na Najeriya su zamanto kan ta ɗauki mataki sosai wajen tura mutane can Balad Larabiya, can ƙasar Larabawa, domin su je su yi karatu, su karanci abin da ake nufi da addinin Musulunci, su san Musulunci, su karanci Kiristiyaniti sosai, domin su dawo su yi wa'azi ga mutanen musulmai musamman na arewacin Najeriya su koma ga Almasihu ya zama mai ceton su. To a ƙarƙashin wannan, a lokacin da suka fara iban mutane domin tura su wannan kasan, an ebe mu mun kai wajen mu mutum bakwai a farko tukun. Yayin da aka ebe mu don wannan tafiya din, to A lokacin da muka tafi, sun tafi da mu. A lokacin ko huruf ba mu sani ba, huruful hija'iyya baka alphabet na Islamiyya ba, na Islama ba mu sani ba. To a lokacin da muka tafi, sun ci gaba da karantar da mu yadda alphabet yake. Mun zauna tare da su har na tsawon shekara guda. To dama su ma a ka'idan zuwan su shine sukan cika shekara guda kafin su zo, kafin su dawo nan kasan Najeriya su ci gaba da ayyukan da yake tafiyar da su. To lokacin da muka cika shekara guda, sa'an nan sai muka dawo. To a lokacin da muka dawo nan Najeriya, a lokacin mun fahimci alphabet da wasu abubuwa da dama daga cikin Larabci haka. To bayan mun dawo, sa'an nan muka sake ɗaukan wani dogon lokaci haka, to sai muka ƙara komawa. To bisa ga wayannan al'amarin komawa shine ba wai su Kiristoci kan na nan ba su suke sponsoring ɗinka zuwa can ba. A ka'ida shine idan su baladul Arabiya, ƙasar Larabawa, kan na can tana son wani abu a nan Najeriya, to sai ta turo mutanen ta kawai. Su Najeriya nan su za su ɗauki nauyin yin komai wa su mutanen nasu da suka zo. Sa'annan su ma idan Najeriya tana bukatan wani abu, to idan ta tura mutanen daga can, ba sai ta ɗauki nauyin su ba kuma. Su kan can na can da su je ka yi karatu a free, su ba ku abin da za su ci, littattafai, babu wani matsala daga ciki. To ƙarƙashin haka muka zo, bayan mun ƙara dawowa, muka sake komawa. To a komawa mu na biyu shine ba mu dawo ba sai da muka cika shekara 4, cikakkun shekara 4.
Shekara 4.
Shekara 4. To a cikin wannan cikan shekara 4 ɗin nan, na fahimci Larabci sosai sosai ta wannan side din. Sa'an nan kuma ya zama na cewa lokacin zan karanta, zan fassara. To a ka'ida shine idan ka gama missionaries naka, ma'ana ka gama, sun baka katin shaida na tabbatar da cewa ka gama aikinka. To a wannan lokaci zaka dinga shiga bazata. Bazata muna da su a nan kasan. To amma idan bazatan ya kai ga cewa lalle ka tafi can kasan, suna su na can kasan kuma daban da namu na nan Najeriya. Ma'ana abin da aka nufi da bazata shine za ku iya samun inda musulmai suke, ku dinga zama da su, ku dinga listening din abubuwan da suke yi, ku dinga karanta irin littafin da suke karantawa domin me na sanin musulunci. Domin ta wajen karanta littafin ne za ku san menene ake nufi da musulunci. Domin in Larabci kawai ka sani, ba karanci littattafa na musulunci ba, to ba za ka fahimci abin da ake nufi da musulunci ba. So ƙarƙashin haka muna shiga cikin musulmai da suke cikin garin Egypt, muna shiga cikin su, muna zama da su, muna karatu da su. A lokacin su ba su san tabbacin cewa mu ɗin nan musulmai ne ko Kiristoci ba ne, su dai suna mana ɗaukan cewa mu musulmai ne.
Na'am.
To mun ɗauki wasu dogon lokaci a irin wannan, muna aiki a cikin Egypt akan wannan hanya din. To yayin da muka ga cewa lallai mun samu fahimta sosai a fanni na addinin musulunci, to ba mu da matsala idan muka dawo nan kasan. Saboda haka sai muka dawo nan kasan. To yayin da muka dawo nan kasan, a ka'idan shi wannan aiki na evangelism yana da ma'anoni guda biyu. Na farko shine a mu wadda muka je muka yi karatu, ba a nuna mana idan muka zo kamar misali Najeriya muka dawo mu tsaya a tsakiyan gari mu yi wa'azi. A'a, mukan shiga kauyuka ne, domin da dama mukan shiga kauyuka mu same su, mu juyar da su. Ta hanyar da za mu juyar da su shine Bible da za mu karanta masu, ba za mu karanta su shi da Hausa ba, da Larabci muke karanta Bible ne. Sa'an nan abu na biyu, dalilan da za mu kawo masu, mukan ɗauko daga ayoyi na shi Alkur'ani da kuma wasu hadisai na shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duka mukan juyar da mutane, musamman limaman kauye, mukan juyar da su a cikin wannan al'amari. Example, lokacin da na fara zuwa nan kasan, na fara yin wa'azi akan wannan evangelism a Kaduna State ne. A Kaduna State mun tafi tare da Kekan Church, muka tafi da su can wani gari can tsakanin Kano da Zaria, ana ce ma garin Allah Gaba. To sa'an nan wannan gari na Allah Gaba Hausawa ne waɗanda suke jan Hausa sosai. Yayin da muka shiga, mun tara su, muka nuna masu magic, rayuwar Almasihu tun daga Fim haka.
Magic, kamar fim haka.
Tun daga haihuwansu har tun daga haihuwan Almasihu har mutuwansa. To yayin da muka gama nuna masu a wannan lokaci, sa'an nan muka bukaci mu tabbatar da wa'azi bayan mun riga da mun gama nuna masu wayannan al'amura. To yayin da muka nuna masu wannan, limamin kasan mai suna Abdulaziz shine wanda ya zo ya buɗe mana taron da addu'a, domin mun tabbatar da masu za mu yi wa'azi ne a cikin Zabura da Attaura da Linjila.
Na'am.
To wasiƙan da muka fito musu da shi, don mun ce cikin Bible da mu yi wa'azi, da mutumin da ya ji Bible sai ya ɗauka wani iri.
Na'am.
Saboda haka tsigan mu shine muna nuna musu za mu yi wa'azi cikin Zabura da Attaura da Linjila. Da na yi mukaddaman da Larabci, shi limamin da kansa ya zo yana cewa ai addinin nan namu da muka zo da shi na Kiristanci da addinin Musulunci duka ɗaya yake, jahilcin mutane ne kawai yasa ba su fahimta ba. Ina tabbatar maka, Malam Salihu, da sunansa Abdul Aziz ne, amma sunansa Abdul Masih, yana na ECWA Helkwata a yanzu yana zaune.
Abdul Masih.
Ya karɓi Almasihu ya zama mai cetonsa.
To yanzu a cikin waɗannan Abubuwan da kuke ɗin nan koya muku aka yi daga can ƙasan Egypt ɗin, ko da kuka dawo nan ne CAN ɗin Najeriya suka koya muku wa'annan dabarbarun da za ku yi mutane?
No, ai a Najeriya babu ilimi na sanin Christianity. Don a Najeriya ba su da ilimi na sanin Christianity sosai. Don misali kamar Kiristocin Najeriya, wasu mutane ne wanda shike kawai su iyakan abin da suka karanta sun karance shi ne, amma bai da zurfi sosai. Amma kamar can kasan Bai Arabiya, idan ka je ka samu Larabawa kwararru irin su Askandar Jadid, Balarabe ne wanda shike yana da ƙarfi sosai, irin su Sim'an, wanda yake shi babban malami na ɗaya daga cikin wanda suka karantar da mu, irin su Sim'an ɗin. Saboda haka malamai ne waɗanda suke karantar da mutum addinin Kiristanci, da su yi amfani da tafsiri na Musulunci, da su yi amfani da ijtima'ul malamai. Misali kamar da su nuna maka tsarin gicciya na Almasihu. Musulmi zai maka tambaya, yaya ne ka gane cewa Almasihu ya mutu bayan ya tashi? Akwai wani littafi da shi Askandar Jadid ya rubuta mai suna Salaf. Wannan Salaf ɗin na magana akan gicciye ne, zai tabbatar maka da cewa lallai Yesu an gicciye shi, bayan kwana 3 ya tashi. To wannan littafin idan ka ba da musulmi, musulmi in dai ba wai mutum mai imani da takawa sosai ba, dan ka juyar da shi a ƙarƙashin wannan wani abu ne mai sauƙi. Wannan kenan. Saboda haka misali muna da sanin musulmi zai kalubalance mu wajen cewa Trinity, fil ismi Abba wal Ibn war Ruhul Quddus, cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, wanda muna addu'a. To yayin da musulmi ya mana tambaya ƙarƙashin wannan, muna da wani littafi mai suna Wahid fi Salasa, ɗaya cikin uku.
Ɗaya cikin
Allah da Allah Uba, Allah Ruhu Mai Tsarki. Idan musulmi ilimin sa ya kai da ya karanta littafi, in ya karanta littafin, a gaskiya in dai ba imaninsa da takawansa ya yi yawa sosai ba ne, gaskiya ka juyar da shi abu ne mai sauƙi. Don ƙarƙashin haka mun juyar da mutane da dama a cikin wannan kasa na Najeriya yayin da muka dawo a cikin wayannan al'amura. Saboda haka wannan koyarwa ba wai su mutanen Najeriya ba ne suke koyar da mu wannan ba, a'a, su can Larabawa su ne suke koyar da mu irin wannan tsiga na tafiya, yadda za ka yi ka juyar da wadda shike ba Krista ba ya koma ga Almasihu ya zama mai cetonsa. Karkashin haka mun samu wasu lokuta sosai waɗanda muna ta juyar da mutane da yawa, har ya zama na cewa bayan tashi na daga Kaduna State, na sa'an nan na koma ya Yola. A Yola bayan na sauka a LCCN Yola, bayan na sauka wajen muka fara missionaries. A lokacin na yi wa'azi sosai har ya zama na cewa akwai wani musulmi ya zo ya tuba, dun ba zan manta ba, ya karɓi Almasihu ya zama mai cetonsa. A lokacin aka zo aka musulmai suka bukace shi da ya juya, ya ce shi san ba zai juya ba. To a lokacin bayan shi ya karɓa, daga bayan farkon wa'azi kenan, wa'azi na biyu aka samu mutum uku wadda suka zo da tambayoyi. Duk tambayan da suka zo da shi, misali sukan zo tambayan cewa Annabi Isa Allah ne? To a tsigan da muke nuna masu shine, don ka san a jahilu huwa majnun, jahili mahaukaci ne. Yawa Almasi Annabi Isa Allah ne? Nace masa to shin mai rayarwa wanda zai yi halitta ya busa masa rai sa'an nan halittan ya tashi, akwai wanda yake yin wannan a sanin ka? Yace eh, ya sani Allah ne. Nace masa to Annabi Isa yana yin wannan. Ɗaya kenan. Na bashi dalilai a cikin Alkur'ani, domin kamar Qur'ani ya nuna cewa Annabi Isa yakan halitta da laka kamar tsuntsu, sa'an nan yayi busa ga lakan sai lakan ya zama tsuntsu. Saboda haka a take ya yarda da cewa lallai Almasi Annabi Isa Allah ne. Wannan mutum ya shiga cikin addinin Kiristanci, sunansa Ayuba a yanzu, da can sunansa Idris ne, amma alhamdulillah bayan dawowa na addinin Musulunci ya koma Musulunci shi ma. Wannan kenan.
So wato su manufan CAN da tura kuɗin nan ku ba zata ɗin nan, musamman ku je ƙasan Larabawa ku koyi Larabci, ku kuma koyi Alƙur'ani Karim da kanta, domin ku dawo ku yaƙi musulmai da wannan kenan.
Ito abin da muke gani shine idan har musulmi ya rabu da Alkur'ani gaba ɗaya ya komo ga Almasihu ya zama mai cetonsa, ya yarda da wannan addini na Kiristanci, to ai muna ganin cewa alhamdulillah duniya ta koma hannun Kiristiyaniti. Wajen haka yasa kake ga cewa ake matsawa sosai a ga cewa arewacin Najeriya sun koma ga Almasihu ya zama mai cetonsu. Kuma arewacin Najeriya ne inda wato yake ba mu wahala wajen rashin samun mutane suna komawa ga addinin Kiristanci irin Maiduguri. Kaga Bare-bari wani abu ne wanda abin mamaki, gaskiya suna ba mu mamaki. Kaga Bare-bari sai da aka buga Bible da yaren Bare-bari, aka samu Babarbare yana wa'azi da Bible da yaren Bare-bari, amma a cikin Bare-bari ban san Kirista uku ba yanzu haka. Ban san reverend, a ce reverend ne wannan shi Babarbare ne, guda uku wallahi ban san su ba. Ka gani? A ba da kai akwai lokacin da muka taru duka muna jin Larabci, da gani nan ga wani Balarabe daga dan Algeria ne ya zo. Muka zo muka haɗu shi a Ikwa wani Maiduguri. Wa'azi muke yi da Larabci babu tsatsayawa, amma mun gama wa'azin mu gaba ɗaya babu wani wanda ya karɓi addinin Kiristiyaniti a Maiduguri. Har yau da nake ma taɗi, da wuya ka samu asalin mutumin Maiduguri, kabila na Maiduguri, ya karɓi Almasihu ya zama mai cetonsa. Kai ƙarƙashin haka Yayin da muka je wani gari ana ce mashi can Gwaza, Dutsen Gwaza.
Gwaza.
Muka je muka yi wa'azi. Suka mutum shida suka ce sun zama Kirista a Dutsen Gwaza. Wallahi bayan sun zama Kirista, mun kai musu injin nika da kayayyaki na magani na asibiti da kayayyaki na abinci. Yayin da muka kai masu wannan, daga baya mun koma ECWA, mutanen Damboa Road can Indimi suka je, masallacin Indimi kenan.
Masallacin.
Suka je suka yi wa'azi. Da muka sake komawa, sai muka samu mutanen gaba ɗaya sun koma ga addinin Musulunci. Suka ce mana su sun musulunta, sai dai mu cire injin nikan mu. Gaba ɗaya sai muka ɗofe injin nikan mu, muka koma da shi cikin Maiduguri.
To dama condition ne, idan suka koma ga addinin Kiristanci, wayannan ababan za ku bar musu, kuma za ku ƙara musu.
Yi to wannan wani abu ne da daban, duk mu aka nuna mana akwai bayazwa. Bayazwa ɗin nan domin duk abin da mutum ya mallaka, gaskiya idan har ya san cewa lallai zai yi ƙoƙari a kanka ka juyo ga Almasihu ya zama mai cetonka, wani abu ne wanda zai iya yi gaskiya.
To alhamdulillah, ka gan shi Babarbare bisa sani.
Na'am.
Idan kana kowane yare ne, kowane kabila ne kai, muddin in kai ba Babarbare ba ne, ana ce ma Kirdi.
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 Malam, ko zai mani bayani menene Kirdi?
Eh, shi Kirdi yana nan kaman wanda a asalinsa dai wanda ba Babarbare ba, shi Kirdi ne.
Okay.
Amma kuma a ta wani fanni, Kirdi wanda baya bin addinin Musulunci.
Na'am. To a gaskiya Eh, ba shakka.
To kaga akwai fanni biyu ne. Kirdi ga Babarbare na asali wanda bai fahimci abubuwan yanayin rayuwa ba, yana ganin dukkan wani in ba Babarbare ba shi Kirdi ne.
Allah sarki.
Wani kuma yana ganin cewa muddin kai ba musulmi ba ne, kai Kirdi ne.
Allah sarki. To gaskiya Bare-bari suna da saurin ra'ayi, ba sa son addinin Kirista ko kaɗan a lokacin.
Alhamdulillah.
Yawwa.
To yanzu a cikin ababen da aka koya muku dabarbarun nan, akwai kamar misali in kuka samu musulmai kuka kawo ayoyin Alkur'ani, za ku kamanta shi da na Bible, ku juya ko ku caccanza wasu abubuwa daga Alkur'ani domin ka ja ra'ayin musulmi ya koma ga Kiristanci?
To, a lokacin da muke wayannan al'amura ɗin, akwai hanyoyi da muke bi wajen nuna wa musulmi cewa duk abin da muke kiransu a kai ɗin nan ingantattu ne daga littafinsu.
Na'am.
Haka kuma ingantattu ne ga littafinmu.
Na'am.
Ya za mu gane haka? Muna kiransu ne su zamanto su koma ga Almasihu ya zama mai cetonsu, domin ya mutu saboda zunuban duniya, kamar yadda muke nuna masu.
Na'am.
Yadda muke nuna masu shine, akwai wani aya cikin Alkur'ani inda Allah ke cewa Annabi Isa, "Ya Isa dan Maryam, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah." Wannan dalili Allah ke cewa Annabi Isa, "Ya kai Isa dan Maryam, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, ko mai ɗauke ka zuwa gare ni ne." To wannan dalili da Allah yake tabbatar wa Annabi Isa, "Inni mutawaffika", to wafatin nan muka nuna musulmi cewa lallai tabbata Annabi Isa ya mutu, wa rafi'uka ilai, kuma Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Don haka, saboda haka Annabi Isa ya mutu kuma ya tashi. Mukan juya Eh, muka nuna masa ya mutu ya tashi.
bisa ga ayoyin Alkur'ani. Na'am.
Yawwa. Sa'an nan kuma aya cikin ayan ta ce, "Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru", cewa Allah ya ce Annabi Isa, "Zan sanya wadda suka bi ka su ne mafi girma akan wadda suka kafirce maka." Sai mu daidaita musulmi, mu ce musulmi cewa to yanzu wa yake bin Almasihu? Ai mu Kirista mu muke bin Almasihu. To kuma gashi ayan ta ce su ne mafi girma akan wanda suka kafirce maka. Sai mu nuna wa musulmai cewa to gashi da kanku Qur'ani tana shaida cewa mabiya addinin Masihi su ne mafi daraja da ɗaukaka akan waɗanda suka ƙi bin addinin Almasihu. To ta haka sai ka ga lalle mun sa musulmi a cikin tunani a wannan lokaci. Sa'an nan wani haka mukan sake nuna darajar Almasihu, mu nuna masa cewa shi Alqur'ani Allah ya ce Annabi Isa innahu laminal mukarrabin, na daga cikin mukarrabin. To mukan tambayi musulmi, ma huwal mukarrabin, menene mukarrabin? Mukan nuna masa cewa dan uwanka ma wanda kuka haɗa ko dan baffanu ko dangi haka ba a kiransa mukarrabi, sai dai a sashi a fannin ikiwan. Saboda haka mukarrabina yana daidai da kai, yana kusa da Allah. Tunda Allah ya kira shi mukarrabi, muna nuna masa cewa tun daga annabawa ne Allah ya kira shi mukarrabi a cikin Alqur'ani? Babu.
Saboda mukarrabin ma fi lugatil arabiyya.
Yau, saboda haka babu. To abin da muke ƙoƙarin mu nuna musulmi cewa to muna da dama mu muna daidaita musulmi akan cewa Annabi Isa a yanzu na zaune a hannun dama na Allah Uba. To ga kuma Qur'ani ya ce mukarrabi. To sai ka ga mun sa musulmi cikin tunani a cikin wannan cewa tabbat cewa Isa na tare da Allah can. Wannan kenan. Sa'an nan muka ƙara nuna wa musulmi cewa lallai Annabi Isa yana halitta, yakan kuma rayar da halitta, yakan warkar da guragu, yakan warkar da marasa lafiya, yakan warkar da makafo. Shin mai halitta zai zo daidai da wanda bai halitta? Hal yastawu?
Zai ce la yastawu, da su daidaita? Ce ba da su daidaita ba. Saboda haka to ashe in dai ba da su daidaita ba, Annabi Isa ba zai daidaita dukkan annabawa ba. Qur'ani ya yi shaida Annabi Isa yana ba ku labari da abin da kuka ci, wa ma tadakhirun, da abin da kuka aje a gidaddajin ku. Akwai annabin da yake ba ku wannan labarin? Amsan shine da su nuna maka cewa eh, babu. To idan babu, sai mu ce to Annabi Isa sama yake da dukkan annabawa, saboda haka dole ku koma ta gare shi idan kuna son ku samu tsira. Mukan daidaita su haka, a haka kuma yakan daidaita wasu da dama sukan karɓi Almasihu yake zama mai ceton su ta wannan hanya din. Mukan nuna wa musulmi haka, kuma mukan ƙara bayan mun nuna masu ɗaukakan Almasihu wajen ta haka muke nuna su imani da shi da allantakansa, sai mu nuna masu kaskancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a wancan lokaci din. Yadda muke nuna masu shine akwai hadisai na musulunci. Misali, ka san addini wani abu ne, wani abin imani ne kawai zai ɗauke shi. Misali, akwai hadisin da Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da imani gwargwadon zarra ba zai shiga wuta ba. Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma akwai hadisin da ke cewa duk wanda yake da girman kai gwargwadon zarra ba zai shiga aljanna ba. To idan mun kawo musulmi wa'annan, sai mu ce to ai mai imanin nan an ce imanin gwargwadon zarra ne. To tun da gwargwadon zarra ne, menene sauran? Sauran da a samu fajirci ne. Saboda haka mai girman kai, ai girman kai an ce gwargwadon zarra ne, don haka zai shiga wuta. To in dai girman kan nan gwargwadon zarra ne kawai, sauran menene? Za a samu imani ne. Sai mu ajiye su mu ce don Allah kai hukunci a ciki, ka haɗa wa'annan, kai amfani da hankali. Yanzu hankali zai ɗauki wannan. To a irin wa'annan mukan juyar da musulmai da dama a cikin wannan addini na musulunci, mu mai da su cikin kafirci na Christianity.
Kamar misalin da ka ba da limamin ƙauyen nan na Allah Gaba. Shi kuma dama limamin garin ne gaba ɗaya ko kuma limami ne ɗan wani anguwa?
Eh to, mu dai mun san cewa da muka zo gari, mun zo gari mukan tambayi gidan sarki da kuma gidan limami ko kuma gidan mai anguwa, domin mun tafi irin wani aiki bazata ba ma sauka a gidan talaka. Mukan samu wani shugaba ne sai mu kama shi. Idan mun zo da kyaututtuka wadda za mu yi, misali a ce kashi uku, sai mu ɗauki kashi guda sai mu bashi shi ɗaya. Saboda haka mun zauna tare da shi, mun mu nemi haɗin kansa, mu nuna masa cewa mu mun zo da salama ne, addinin Kiristiyaniti ya nuna salama ne, saboda haka mun zo ne mu nuna mu kama ku ceto har gida. To ƙarƙashin haka shi limamin ƙasar Hausa da muka tafi mun sauka a gidansa. To bayan mun sauka a gidan shi, ya zama na cewa lallai duk da muka tambayi gidan liman, gidansa aka nuna mana muka sauka. To shi na ke ta masa magana da Larabci, sai na ga baya ansawa. To sai na fahimci dai baya jin Larabci.
Oh, da Larabci ke mishi magana?
Da Larabci nake mashi magana.
Na'am.
Na fahimci dai baya ji. Tun na fahimci baya ji, sai na ga duk abin da nake ina ce masa malam, yana ce mani malam. Duk wani hidima da yake yi yana yi saboda ni ne. Na ga dai cewa lallai ya nitsu sosai haka. To wajen haka nake karantar da shi ta fannonin abin da ya kawo mu. Nace masa ka san yadda duniya take tafiya, Allah bai bar duniya haka ba, ya aiko annabawa. Misali na fara masa daga Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Annabi Ishaku, su Yakubu, su Annabi Yusuf, har kan su Annabi Musa. Har nace to Musa fa Allah bashi Attaura, Dauda kuma ya zo Allah bashi Zabura, Annabi Isa ya zo Allah bashi Linjila. Nace malam ya san haka? Yace ya san haka. Ya yi imani da haka? Yace eh. Nace to mu mun zo mu yi wa'azi ne a cikin Attaura da Allah ba da Musa, da Zabura da Allah ba da Isa, da Zabura da Allah ba da Dauda, da Linjila da Allah ba da Isa. Don haka mun zo mu yi wa'azi ne, kuma wa'azin da muna kira mutane mu haɗe mu zama ɗaya. Don Qur'ani ai ya ce kanan nasu ummatan wahida, mutane al'umma ne guda ɗaya. Yace mun haka tabbas. Nace to saboda haka mun zo ne mu ja mutane gaba ɗaya mu koma ga al'umma guda ɗaya. Nace wa'annan Attaura da Linjila mu Kiristoci mun riƙe shi ne saboda Qur'ani ya yi shaida cewa mu riƙe wannan abubuwa kada mu sake, domin ya ce ya ahlul kitab lastu ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil, ba ku akan komai har sai ku riƙe Attaura da Linjila. Nace masa Allah shi gafarta malam, kana son mu aje Linjila da Zabura na hannun mu ne mu zama ba mu akan komai ko mu riƙe su? Yace mu riƙe. Nace to saboda haka ke sa Kirista muna riƙe da Zabura da Linjila har ranar tashin alkiyama. Saboda haka mun zo ko mu yi wa'azi akan su ne, da fatan cewa malam ya yarda da su. Yace malam ya ce ya yarda da su.
To amma kadan kuka zo ba kuna fara addu'anku Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu ba?
To ai baka sani ba ne. Idan muka zo za mu yi addu'a, akwai addu'an Ubangiji wadda muke yi, tana cikin littafin Bible ɗin nan. In ka duba littafin Bible ɗin nan daga kan sura 6, littafin Matta, in ka duba daga kan sura 6, Yesu ya sanar da yadda ake yin addu'a. To addu'an idan ana yin ta bisa ga littafin Matta, to ba ma yin musu ita da Hausa. A ga yadda addu'an take malam. Abana allazi fis samawati yatakaddas ismuk liyati malakut litakuna mashi'atuka kama fi samai kazalika alal ardi. A'tina khubzana a'adina yau waghfir lana dhunubana Kama nahnu naghfiru lil muznibina ilaina, wala tudkhilna fi tajarib, lakin najjini min ash-sharri, li'anna laka mulka wa quwwata wa majdi ila abadiyya, amin. Wannan shine addu'ar Kiristoci na duniya. To amma da Hausa shine zaka ji suna cewa, Ubanmu wanda ke cikin sama, a tsarkake sunanka, mulkinka shi zo, abin da kake so a yi shi a cikin duniya kamar yadda ake yin sa a cikin sama. Ka ba mu rana da abincin wuni, ka gafarta mana laifofinmu kamar yadda muke gafartawa masu mana laifi. Kada ka kai mu cikin jaraba, amma ka cece mu daga mugu, gama mulki da iko da girma naka ne har abada, amin. Wannan shine addu'an mu wadda muke na kiristan duniya. To idan muka zo kauye ba ma yin sa da Hausa kamar yadda na yi yanzu, sai muna yin sa da Larabci ne.
Na'am.
Na'am.
To yanzu ka faɗi wani ƙungiya mai suna Bazata.
Na'am.
Bazatan nan kam, me manufan wannan ƙungiya ta Bazata?
To manufan wannan ƙungiya na Bazata shine, yanzu kaga abin da ake nufi shine, abin da ake nufi da Bazata shine duk inda musulmi suka yi ijtima'a, ma'ana inda musulmi suka yi majalisi wajen zama ko wajen shawara ko wajen wasu al'amura haka, to ya zamana cewa ana son a samu ɗan bazata ɗaya a wajen. Domin ya yi listening ɗin abubuwan da suke yi, domin ya kawo ma Kiristoci cewa ga abin da musulmi a gu kaza suka shirya. Aikin mu kenan. Sa'an nan idan muka zo, misali muka shiga masallaci.
Na'am.
Mukan To ina gaya maka malam, har limanci ɗan bazata yakan iya yi.
Cikin masallaci.
In ta ɗauru a wani guri. Yanzu kamar ni a lokacin, nakan shiga masallaci, mukan yi sallah da mutane. Sa'an nan na yi abokai musulmai wadda ba su san cewa ni Kirista ba ne. Mukan shiga cikin makaranta islamiyya inda suke koyarwa mu je. So sai dai a ka'ida wajen sallah shine, idan muka yi kabbara kamar yadda ake yi, to in mun yi ruku'u ko, to a cikin sunan Yesu muke ruku'u.
A cikin sunan Yesu kuke ruku'u.
In mun yi sujada.
Amma kuna ruku'u kuma da mutane a bayan kana matsayinka na liman.
da jama'a, Yi, amma kuma cikin sunan Yesu.
Wa iyazu billah.
A cikin sunan Yesu. To wannan shine aiki na bazata. To a duk da haka
Mamun da suke bayanka kuma duk musulmai ne.
Duka musulmai ne mana.
Wa iyazu billah.
Duka musulmai ne.
Wa iyazu billah.
To wajen haka muke tabbatar da mutane, kuma muna ƙoƙari idan muka tafi kaman ƙauye, mukan so mu nuna masu ita kanta sallah ɗin ma fa ana ce su yi haka ne, amma sallah addu'a ce ai. As-sallah kana fi lugatil arabiyya, wa in aqulu laka ma huwa as-sallah, as-salata hiya ad-du'a. Sallah ita ce addu'a da Larabci. Saboda haka muka nuna musu cewa ai ku da kuke zuwa ku yi alwala, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, tunda an ce ku yi sallah ne, ana nufin ku yi addu'a ne, ba ku je ku ta sunkuya, ku ta kaza, ku ta kaza ba. To muka nuna wa mutanen ƙauyuka haka. Amma wannan da kake gaya maka cewa inda a ce mun daɗe muna yin sa, da a ce a cikin gari ake yi, to da za a samu saɓani tsakanin musulmi da Kirista da dama. Don haka Kirista, musulmi da dama ba su san haka yana faruwa ba. Wannan dun bazata din ba a son a bayyana shi, ko da wasu daga cikin Kiristoci ma ba su san aikin bazata ba, sai dai su ga mota a rubuce, an rubuta bazata, amma ba su san menene din wannan motan ba. Sai dai in ka ga mota an rubuta bazata, in ka lura za ka ga mutanen da suke cikin ta suna da kaya ne irin na musulmi da alamomi irin, in ka lura littattafan da suke hannunsu ba, in ka lura za ka ga littattafai na musulunci.
Kamar misali wasu za a gansu ma sun riƙe casbi ma a
Duka sukan riƙe casbi, duk wani abu na musulunci mukan yi amfani da shi a cikin wannan lokaci. Saboda haka a ƙarshe dai ina kan nuna maka cewa al'amura na Christianity wannan mun daɗe muna yin sa, kuma gaskiya mun ɓatar da mutane da dama, mun shigar da su cikin wannan addini na Christianity da dama ta hanyoyi daban-daban. Don wallahi ban san iya mutanen da suka karɓi Almasihu ta dalilin mu ba. Ban sani ba gaskiya, saboda duk inda muka je, don gaskiya duk musulmi ya taso da nufin ko makabala da makamantansu haka, to gaskiya in ka ji musulmi na yawo na neman Kiristoci su yi makabala, to wallahi mu dai mu ɗan bazata muna ganin shi ne kawai fanko, don daga jiya ka'ida na Bible bai san shi ba, kuma bai san musulunci cikakke ba, don haka yana fitowa ne don wasar da mutane. To a mu a 'yan bazata, inda a ce za mu tsaya da su, so ɗaya ne kawai ɗan bazateniyan zai zauna da wani mai makabala. Akwai lokacin da wani yana ce mashi Usaini Yusuf yana makabala. To ya zo Bauchi lokacin ina Jos, aka bani labarin yana neman ya haɗa fitan mutane fitina a Bauchi. To nan ne ma zan ce na tashi musamman an tura ni Bauchi saboda shi. To a lokacin inda na same shi ba zai ji daɗi ba, because saboda Hausa yake ji, bayan haka bai karanci musulunci ba, ba abun da ya sani. To Allah ya sa dai ban same shi ba, har ni kuma tarkon musulunci ya kama ni na shiga cikin addinin musulunci. Har yau bayan na musulunta ma ina ga da shekara guda muka sadu da shi a masallacin Juma'a. Na zo sallah, ya zo sallah, aka ce mana ai ga Usaini na.
Yanzu a cikin ayyukanku na bazata lokacin da kai tare da su, kuna shiga masallatai, kuna shiga inda musulmai suke taruwa, ko da suna ne, ko ɗaurin aure, Ko da wani taro ne na musulmai.
Na. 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 Na'am.
Kun taɓa samun inda musulmai ko a masallaci suke zama suke tanadi yaya za su je su afka ma Kiristoci, ko kuma suna wani tanadi game da Kiristocin Najeriya?
A'a.
Kun taɓa ji?
Wallahi ba mu taɓa ji ba.
To da a cikin haka ɗin, ba kwa zuwa ku gaya musu su shugabannin CAN ɗin, musulman nan fa abubuwan da muke ga suke yi fa maganan addinin su ne kawai, ba sa komai, mu rabu da su.
To ai abin da ya sa ba za mu yi haka ba. Muna ganin haka don gaskiya duk a irin yawaice yawaice ne da na zagaya, wallahi ban taɓa samun mutane suna nufin wani sharri da wani addini ba a daga cikin musulmai. Ban taɓa samun irin wa'annan mutane. Ka gane wani abu guda, duk mutumin da ya kai matsayin reverend, wallahi ya san addinin musulunci addini ne na gaskiya. Duk mutumin da ya kai matsayin reverend ya san addinin musulunci shine addinin gaskiya, sai dai kawai ba zai bari ya komo ba saboda wani abu guda biyu. Na farko shine ya sanya ita kanta addinin Kirista an tsara ta ne akan fannin da za ka yi ka ci abinci. Ka fuskanci wannan tsarin ta? Ba Annabi Isa ne ya kawo addinin Kirista ba, ba shi ba ne. Ba Annabi Isa ne ya kawo addinin Kirista ba. Don haka zan shiga gonan wancan wannan maganan, ba zan aje ta a nan. Ba Annabi Isa ne ya kawo addinin Kirista ba. Wanda ya kawo addinin Kirista ya tsara ta ne ta hanyar da za ka yi ka ci abinci. Dan zo in tabbatar da bayan, dan maka bayanin yadda wanda ya kawo addinin Kirista a duniya ɗin nan. To saboda haka ƙarƙashin haka, tun da an tsara ta ne saboda za a ci abinci, to su ma fastocin suna bin ta ne kawai saboda su ci abinci. Don haka batun sanin cewa ga gaskiya can, ai ba wai lalle ne mutumin da ya san gaskiya yin imani da ita ya shirya shi ba, sai wanda Allah ya shirya da shi. Man yahdillahu fa huwa muhtadun. To saboda haka wanda Allah ya shirya da shi kawai shi ya shirye. Wannan kenan, fastoci sun san
To yanzu gaba ɗayan Kiristocin duniya sun yi na'am, sun yadda a kan cewa Annabi Isa alaihi salam shi ya kawo wannan addini na Kiristanci. To a zamanin Annabi Isa alaihi salam, wa'azin da ya da shi, wa'azi ne ya yi na Kiristanci ko kuma wa'azi ne ya yi na wahayin da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mishi?
To, ka tambaye ni yadda Kiristanci ya zo. A taƙaice dai, a cikin Bible, tun daga Genesis zuwa Malachi, ƙarshen Tsohon Alkawari kenan, babu wani addini mai suna Kiristanci. Allah a cikin Bible bai ce ina da suna addini na shine addinin Kiristanci ba. Bai ce ina da wani addini mai suna Kiristanci ba. Wannan kenan. Har kan haihuwan Almasihu. Haihuwansa ya zo ne a cikin Matta Sura 2. Lokacin da Yesu ya zo duniya gaba ɗaya, har ya soma wa'azi, bai taɓa kiran Yahudawa su zo zuwa ga addinin Kirista ba. Bai san wani addini mai suna Kiristanci ba. Har Yesu ya bar duniya bayan shekara 33. Babu wani addini mai suna Kiristanci. Almajiran Yesu guda 12 nan, bayan ɗauke shi, wanda Kur'ani take kiransa hawariyawa, bayan ɗauke shi zuwa sama, ba su kira wasu mutane jama'a suka ce ku zo zuwa ga addinin Kiristanci ba, gama ba su san wani addini mai suna Kiristanci a bakin Annabi Isa alaihi salam ba. Don haka ba za su faɗa wa mutane wannan addini ba. Almajiransa 12, irin su Simon Bitrus shine babban almajirinsa, daga shi sai Andarawus abokinsa ne, sai Bartalamawus, sai Toma, sai Filibus, sai Tandawus, sai Zolotis, sai Yakubu da Yahaya ‘ya'yan Zabadi, sa'an nan sai Matta, bayan Matta sai Toma, daga Toma sai Yahuda Iskariyoti. Wa'annan su da almajiransa 12 a zaman bayan Annabi Isa sun ci gaba da wa'azi, amma ba tare da sun kira mutane zuwa ga addinin Kirista ba. Addinin Kirista an same shi ne bayan ɗauke Annabi Isa zuwa sama da shekara 63 aka samu addinin Kiristiyaniti a duniya. Da shekara 63 da ɗauke Annabi Isa da shekara 63 aka samu wani addini mai suna Kiristanci a duniya.
Bayan ɗauke Annabi
Wanda aka samu addinin Kiristanci a zamaninsa, ko in ce wanda ya zo da addinin Kiristanci a zamaninsa, ko kuma wanda aka soma kiran Kirista Kirista a zamaninsa, a lokacinsa, da'awansa kuma a zo zuwa ga Kiristanci, shine Bulus, Paul.
Paul kenan.
Paul kenan. Shine Bulus.
Bulus.
Sunansa da Sha'ulu, gabanin ya shiga cikin addinin Kirista. Da can sunansa Sha'ulu ne. Idan ka duba labarinsa yana a Amalin Rusula.
So a taƙaice dai wato Paul shi ne ya ƙirƙiro Christianity.
Shi ne ya kirkiro Christianity, ba Annabi Isa ba.
Ba Annabi Isa Na'am.
Yanda da ka san haka, kai imani da cewa Bulus ne ya kirkiro addinin Christianity shine. Shi Bulus tarihinsa kafin ya kirkiro wannan Christianity din. Idan ka duba Ayyukan Manzanni a Amalin Rusul Larabci, Acts da Turanci, Sura 9 daga kan aya 1. Idan ka duba Da ka gane wani irin aiki ne da Paul yake yi. Aikin da Paul yake yi shine, duk wanda ya imani da Allah na gaskiya, da kan aya ɗayan ka fara karatu, duk wanda ya yarda da Allah, to Bulus yakan je cikin haikali Baitullah, cikin Jerusalem kenan, ya shiga cikin haikali, cikin Baitul Muqaddis, ya kamo waɗanda suka yi imani da Allah na gaskiya, ya zo da su gaban malamai Attaura, mugayen malamai, ya zo da su a daure. Suna ta shi aikinsa kenan, kashe wanda ya imani da Allah, aikinsa kenan. To da ya ga lallai ya bi wannan hanya don ya raba wasu da imani da Allah, bai cimma nasara ba, sai ya ce to, sai ya yi wata aiki na daban. Wata rana ya tashi zai tafi Damascus wajen duk aikin da ya saba yi, wajen kamo mutane da suka yi imani da Allah, ya kawo su gaban wani malami mai suna Suka Yafa. Da ya kama tafiya, yana ci gaba da tafiya, sai ya zama na cewa sai ya ce bisa kuɗin abin da shi ke magana, ya ce sai ya ji an kira shi, ya ji ana ce, "Shawulu, Shawulu, don me kake sananta mani?" Wai sai yi tambaya ya ce, "Wane ne kai?" Wai na tambaya mai masa magana, in ji shi Bulus ne. Ya ce wai sai na ji muryan ta ce mani, "Ni ne Yesu Kiristi wanda kake tsanantawa."
A turanci wanda yake cewa, "Saul, Saul, why persecutest thou me?
Na'am.
Why kickest hard against the pricks?" To kaga wannan "why kickest hard against the pricks" ɗin nan a King James Version yana nan, amma a Revised Standard Version sai aka cire shi.
Eh, to wannan kuma shi ma wani aikinsa daban. Za mu zo wajen wannan, wajen shi ma abin da ya faru haka ke faruwa daban. To amma lokacin da ya ji wannan kiran, ya tambaya, "Wane ne kai?" Muryan ta ce masa, "Ni ne Yesu Kiristi wanda kake tsanantawa." To a cewan Bulus, a lokacin da hakan ya faru din ba shi ɗaya ba ne, suna tafiya. Ya ce to idan ka duba a Ayyukan Manzanni Sura 9 ɗin aya 7, a Amalur Rusula kenan. Ya ce jama'an da suke tare da shi a lokacin da aka masa wannan magana ɗin, ya ce sun tsaya ne shiru, suna jin muryan wanda ke masa magana ɗin, amma ba su ga komai ba. Kana ganewa? To, abin da ya faɗa nan kenan. Idan ka tashi ka duba wannan Ayyukan Manzanni ɗin again, Sura ta 22 kuma, in ka je ka duba aya 9, sai ya ce waɗannan da suke tare da shi ɗin haske suka gani, amma ba su ji muryan wanda ya masa magana ba. Kaga tun daga nan tukun. Da can ya ce wa'yan jama'an da suke tafiya Damascus tare da shi sun tsaya shiru suna jin murya, ba su ga kowa ba.
Murya,
Amma a can Ayyukan Manzanni Sura ta 22 aya 9 ya ce waɗanda suke tare da shi ɗin haske suka gani, amma ba su ga ji murya ba.
Duk shi yake faɗa.
Duk shi yake faɗa. Wai kuma na ba da labarin abin da ya faru ne. Wannan kenan. Sa'an nan a lokacin da aka masa maganan ya ce ya faɗi. Ya ce lokacin ne sai ya faɗi. Sai ya ji wata murya bayan ya ga hasken kenan, sai ya faɗi. Ya ce ya faɗi shi kaɗai. A inda ya ce ya faɗi shi kaɗai, shi Paul kenan, ya ce ya faɗi shi kaɗai ne. In ka duba wannan Ayyukan Manzanni ɗin again, Sura ta 22 aya 7, ya ce lokacin da ya faɗi, shi ɗaya ya faɗi a lokacin. In ka sake duba Ayyukan Manzanni ɗin again, Sura ta 26 aya ta 14, sai ya ce sa'ad da dukkanmu muka faɗi.
A'a.
Kana ganewa? Wato, nuna maka ma tukunna shi kansa Bulus a labarin ma da ya bayar na ya zama Kiristan ma bata inganta ba tukun, kafin ma a ce kirkiro Kiristiyaniti din.
Kuma shi ya ba da labarin kanshi.
Kuma shi yake ba da labarin.
Kuma labarin kanshi ne akwai saɓani.
Yake ta ba da wannan ikilafin a tsakani. To, shikenan. Daga faduwan nashi dai, a yadda yake ba da tarihin kiran da wai Allah ya masa, shine sai muryar ta ce to, da ya tashi, shine muryar ta ce masa ya shiga cikin Damascus, da ya samu wani mutum mai suna Hananiya. Hananiya dai masa addu'a don ya makance, idonsa zai buɗe. Ya shiga cikin Damascus, ya masa, Hananiya ya ɗibiya masa hannu, sa'an nan idonsa sun buɗe. To bayan haka ne da ya shiga cikin Damascus ɗin, ya bar Damascus ya tafi ƙasar Larabawa, ya yi shekara 2. Daga nan sai ya fara wa'azi na Yesu Kiristi Ubangiji ne. To wallahi Paul ɗin nan, Bulus, sai da ya tafi, sai ya rubuta littafi 14 a cikin Bible, tun daga kan Romawa har kan Ibraniyawa, Bulus ne ya rubuta. Rubutunsa ne. Kuma duk almajiran Annabi Isa wanda suka yi zamani da Annabi Isa, ba almajirin da ya rubuta littafi uku ma a cikin wanda suka yi zamani da Annabi Isa, amma shi Paul sai da ya rubuta littafi 14. Wannan kenan. Bayan ya rubuta littafi 14, Paul ya zamanto Daga cikin duk inda yake zuwa yi wa'azi a zamani, ya samu wani mutum da mai suna Barnabas wanda suke tafiya wa'azin tare da shi. Duk ikkilisiyan da suka shiga, sukan shiga ne domin su matse su, kamar yadda ɗazu nake maka magana cewa an tsara Christianity ne a hanyar da za a samu kuɗi. To shi kansa Paul, akwai lokacin da ya tafi Macedonia. Da ya tafi Macedonia, ya same su a cikin talauci, amma dai talaucin ya ce masu su bayar domin za a kai masarkaka a Urshalima, domin hidima masarkaka a Urshalima. Yace shi da kansa yake magana, ya ce wallahi duk da suna cikin talauci, amma sai da suka nemo suka kuma bayar bisa sakin hannu. Saboda haka wannan maganan ba wai yana ba da labari na mutanen Korinti. In ka duba Korintiyawa ta biyu sura 8 aya 1, lokacin da ya tafi Korinti yake ba da labarin mutanen Korinti, su kuma na sanar da su ne wai alherin Ubangiji da ya a Makedoniya, duk da suke cikin talauci amma su sun bayar bisa sakin hannu. Saboda haka ke kiran su ma mutanen Korinti su bayar bisa sakin hannu. Ina fatan kana ganewa. Saboda haka shi Bulus aikin da ya ci gaba da yi kenan wajen shiga ya karɓi kuɗin mutane, har ya zama na cewa an kama shi an jefa shi a kurkuku. Yana kurkukun ma yana aiko wasiƙa a karɓi kuɗi a wajen mutane. Aikin da Bulus ya ci gaba da tsarawa kenan. To bayan ya rubuta masu littafi 15 a cikin Bible, 14 kai, in ka duba littafin Korintiyawa ta biyu sura 11 aya 17, sai ya ce abin da nake faɗi ba daga gurin Ubangiji nake faɗi ba.
A'a.
Yace abin da yake faɗi ba daga gurin Ubangiji yake faɗi ba. Kuma bayan shi ya rubuta littattafai, kuma yau Kirista in ya ɗaga littafin sai ya ce maka maganan Allah, amma shi marubucin maganganun dan an kira Linjila, Mata da Maku da Luka da Yohana, wayannan su ne kawai kiran Linjila, surori huɗu nan. Amma gaba ɗaya a Sabon Alkawari, tun da kan Ayyukan Manzanni, banda Ayyukan Manzanni, don Ayyukan Manzanni ba Paul ne ya rubuta ba, Luka mai magani shi ya rubuta Ayyukan Manzanni. To amma tun da kan Romawa har kan Ibraniyawa, gaba ɗayan sa rubutun Bulus ne, wasiƙan Bulus ne kawai da ya dinga yi. Saboda haka wannan Paul ɗin nan, a taƙaice ina tabbatar maka da cewa shi ne wanda ya ɓatar da Kiristoci yanzu, har ya zama na cewa ba sa koya wa mutane tsantsan tauhidin Allah da tsantsan karantarwa Annabi Isa da tsantsan koyarwar almajiransa, suna karantar da mutane ne tsantsan abin da Bulus ya zo ya aje su akai. Wannan shine kawai fakat.
To yanzu shi wannan Paul ɗin nan, ka ce Korintiyawa ta biyu Sura 11 ya ce abubuwan da yake faɗan nan ba da umarnin Allah ba, to da umarnin waye?
Ito wannan wani abu ne wanda dama idan har ma Kirista ya don Bulus in ya faɗi haka, misali kafuri, mutumin da ya kafirce, ai bukatan sai ga ya kafirtar da wasu ne. Saboda haka Bulus da ya kafirce ma gaskiya, ya ki gaskiya, bukatansa ne ga ya kafirtar da mutane. Saboda haka Bulus ya bi wannan tsari, ya kuma tabbatar da cewa fa in ka bi tsarin da ya bi, ba kar ka yi yaƙini kai kace kana maganan Allah ne, don shi ba kansa ya ce ba magana ba da umarnin Ubangiji ke faɗi ba. Kai kuma a yanzu don ka bi shi, ka tabbatar da cewa in ka ce maganganun Bulus zaka bi, kana bin abin da ba Allah ne ya ce ka yi ba. Shi ma Bulus da ya rubuta bai ce maka da umarnin Allah ya rubuta ba. Saboda haka wani abu ne wanda suke bata ce karara, in zaka iya bi to ga tana. Don dama Allah ya halice ka ga gaskiya a gaban ka kuma ƙarya, in ka ga dama ka bi gaskiya, in ka ga dama ka bi ƙarya.
Wato shi Paul ɗin nan ya yi zamani ne da Annabi Isa ko dai?
Paul bai taba zamani da Annabi Isa ba, saboda Paul bai taba ganin Annabi Isa ba. Tsakaninsa da Annabi Isa na ce maka shekara 63 ne. Paul bai daga cikin almajiran Annabi Isa, bai taba ganin Annabi Isa ba. Saboda haka duk abubuwan da yake yi yana yin sa ne a bayan Annabi Isa alaihi salam. Wannan shine.
Idan za ka tuna Timoti ta farko Sura 5 aya 23, inda Paul yake cewa kada ku sha ruwa kaɗai, ku ɗan haɗa shi da giya domin amfanin cikinku da kuma magunguna. Kuma na ji an ce a cikin Babul an ce kuma kar a sha giya.
Eh, wannan wato ai shine na takaita maka bayanin da cewa shi Paul, idan har ya zamana cewa za a bi tsarin da Paul ya bi, yanzu misali Annabi Isa alaihi salam ya daidaita mutane akan su bi shari'a, su bi can dokokin nan guda 10 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiki Annabi Musa da su. To amma shi Bulus da ya zo ya hana ma bin shari'a, ya ce don su ba su cancanci shari'a ba, wanda kan jin shari'a ma zunubi ne suka cancanci shari'a, bin shari'a. Saboda haka abin da yake nufi shine a ka'idan shari'a dama kada a sha giya a cikin dokokin da Allah ba da Musa bisa ga in ka duba littafin Lissafi sura 8 6 aya 4, Allah ya faɗa tun da kan aya 2 ya fara magana. In Allah ya faɗa wa Annabi Musa, ka faɗa ma 'yan Isra'ila idan suna son su zamanto masu tsarki su nisanci kansu daga ruwan anab. Ruwan anab ɗin nan shine giya. Amma Paul ya faɗa ma Timothy cikin littafin Timotheus ɗin sura 3 aya 23 aya 20 sura 5 aya 23 ya ce Ma Timoti, kada ka ƙara zama mai shan ruwa kawai, amma kamar ruwan anab kaɗan saboda tumbinka. Ya tabbatar ma Timoti ya sha wannan giya ɗin. Saboda haka shi na gaya ma cewa Paul, duk abin da Allah yake cewa kada a yi shi, to shi Paul na ce a yi ne. Duk abin da Allah ke cewa a yi, shi Paul na ce kada a yi ne. Don haka shi yasa kaga cewa ai abin da yasa ake samun ikhtilaf tsakanin musulmi da Kirista da tsanani a yanzu shine shi Kirista abin da Annabi Isa ya ce a yi ba zai yi ba, amma yakan iya yin abin da Paul ne ya ce a yi. Wannan shine ka'ida din kawai.
Eh, maganan kan nan ya jawo ne zuwa Timothy na farko, Sura 2 aya 12, inda shi Paul yake gaya wa mutane akan cewa ni ban yi izini ga kowace mace ta koyas ba, ko kuma mace ta zama mafificiya akan namiji. Amma kuma yanzu sai ka waye gari ka ga cewa su matan suna da ƙungiya na kiɗa, na waƙa, na rawa, duk a cikin coci.
Wannan nau'insa shi ma daban, domin abin da ya sa na baka wannan nau'i, na baka nau'in ne a kwadanci ina maka bayani akan ƙarƙashin yadda shi Paul ya zo ya juyar da al'amarin mutane. Domin amma idan mun koma tsari irin abin da tsarin da Annabi Isa ya zo da shi, za mu ga cewa lallai da mu samu haƙiƙanin cewa Kirista a yanzu suna zaune ne a bisa koyarwan Paul, ba suna zaune ne akan bisa koyarwan Annabi Isa alaihi salam ba. Domin idan muka ɗauka koyarwan Annabi Isa alaihi salam, bisa ga cikin koyarwansa ya nuna mu Kirista cewa lallai abu na farko shine su yi imani da Allah shi ɗaya. Doka na farko kenan, Kirista su yi imani da Allah shi kadai. Shi kuma ina ya samu wannan? Allah ne ya gaya masa. Kuma tsarin imani da Allah shi kadai ya tabbata ga annabawa da yawa. Misali in ka samu shi Annabi Dawud, Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya bashi dokoki guda 10. Annabi Musa ya ce, Ubangiji ya gaya masa cikin littafin Fitowa, Exodus da Turanci, Kuruj da Hausa, Sura ta 20 aya 2, Allah ya gaya masa, ni ne Ubangijinka wanda ya fito da kai daga ƙasar Masar gidan bauta, ba za ka yi wasu alloli ba koma bayan ni, gama ni Ubangiji Allahnka mai kishi ne. Allah mai kishi ne. Kaga dai kenan nasin Alqur'ani, wala taj'alu lillahi andadan ko wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiya alhali kuna sanin shi ɗaya ne. Saboda haka Allah na hana Annabi Musa da ya sanya wa Allah kishiya a wajen bauta. Har yau idan ka duba Ishaya Sura ta 44 aya 6, Ubangiji yana cewa ni ne Ubangiji, ni ne na fari, ni ne na ƙarshe, banda ni kuma babu wani Allah. Wannan kenan. Idan ka sake duba Ishaya Sura ta 43 akan aya 10, Ubangiji ya tabbatar mana cewa shine Allah, a gabansa babu wani Allah, ha kuma a bayansa babu wani Allah, ba za a taɓa samun wani Allah ba, kuma shi kaɗai ne mai ikon ceto. Allah ya sake tabbatar da haka. Don haka Dauda da ya duka duk waɗannan suna nuna tauhidin Allah shi ɗaya ne. Dauda kansa da ya zo, in ka duba Zabura ta 89 da 8 aya ta 6, tana cewa ku zo mu yi ruku'u, mu yi sujada, mu durkusa a gaban Allah mahaliccinmu. Wannan ya daidaita haka. Idan ka sake duba wannan tauhidi da Dauda ya zo da shi, Isa ma da ya zo ya zo da wannan tauhidi din. In ka duba Zabura a littafin Markus Sura 12 aya 29, ‘ya'yan Isra'ila sun tambayi Annabi Isa wata doka ce ta fari. Yesu kuwa ya ansa masu ya ce, doka ta fari kenan, ku jiya ku ‘ya'yan Isra'ila, Ubangiji Allah mu ya sa kansa a ciki, Ubangiji ɗaya ne. Sai ku kaunaci Ubangijinka da dukkan zuciyanka, da dukkan karfinka, da dukkan ranka. Ya sadar masu da cewa Ubangiji Allah ɗaya ne. Kuma da ya zo ya ƙarfafa masu abin da Annabi Musa ya zo ya da shi, da cewa la tazun, bis in ka duba Matta Sura 5 aya 17, la tazunnu anni ji'tu li ankusan namusa aw anbiya'i bal li ukammil. Kada ku yi zato na zo ne in warware Attaura ko abin da annabawa suka yi, bal na zo ne domin na cika. Fa inni haqqu aqulu lakum, gaskiya ni nake gaya muku, ila an tazula sama'u wal ardi la yazula harfu wahid aw nuqta wahida min namus. Sama da kasa za ta shuɗe, amma ɗigo ɗaya ko wasan yan Attaura ba zai shuɗe ba. Wannan koyarwa ne da Yesu yi domin ya nuna musu ya zo ne ya cika abin da Annabi Musa ya zo da shi. Sa'an nan Annabi Isa ya ci gaba da musu wata koyarwa, wanda wannan koyarwan yana gaskata abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi ne. Yanzu misali ka ɗauka Annabi Isa alaihi salam yana cewa hakika kun ji an faɗa ma mutanen da ainu bil aini wa sinni bin sinni, ma'ana ido maimakon ido, hakori maimakon hakori. Waɗannan dokoki ne wanda Allah ya bayar wa Annabi Musa. In ka duba littafin Fitowa Sura ta 21 daga kan aya ta 23, Allah ya faɗa wa Annabi Musa ya faɗa ma 'yan Isra'ila idan wani saɓani ya kasance a cikin 'yan Isra'ila kai ya hukunta su ido maimakon ido, hakori maimakon hakori, kafa maimakon kafa, lalas maimakon lalas. Don haka Annabi Musa Isa a nan a cikin Matta ɗin da na tabbatar muku haka, Matta Sura 5 daga kan aya 31 ya tabbatar maka da cewa ka tsaya akan waɗannan dokoki wanda Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Don akan aya ta 31 ɗin ya tabbatar da cewa akan maganan aure da kuma saki, wanda shi kansa tsarin da ya bi wajen aure da tsarin da Kiristoci suke bi akan aure, idan ka duba zaka ji yadda al'amarin Annabi Isa alaihi salam ya warware abin da su Kiristoci suke yi. Sa'an nan idan ka sake duba aya ta sura ta 30 da aya ta 37, in ka duba littafin Matta ɗin again, zai tabbatar maka da cewa tsarin Annabi Isa yake cewa haƙiƙa kun ji an faɗa wa mutanen da la tazani, kada ku yi zina, wa amma ana fa aqulu lakum, amma ni ina gaya muku, ina kullu man yanzuru ila al-imra'ati yashtahiha faqad zana biha fi qalbihi. Yace duk wanda ya kalli mace yayi sha'awanta, wallahi yayi zina daga cikin zuciyarsa. Kaga wannan maganan da yake yi hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda aka Annabi Isa alaihi salam bisa ga koyarwansa wani koyarwa ce wadda idan ka bi shi wallahi ba abin da zaka samu face shari'a. To amma ƙarƙashin cewa su Kiristoci sun sauke abin da Annabi Isa yake yi, har ya zamana zaka ga cewa sun zo majami'a din kamar yadda kake faɗi yanzu, kamar Yesu ya ce idan an shiga cikin majami'a, to in ka zo zaka yi addu'a ka kulle kanka, ma'ana ka sunkuya, ka tabbatar da cewa za ka yi addu'a da ne, ka shiga cikin lallaki. Ya ce ka yi addu'a, ya ce ka roki Ubangijinka, ya ce uba abaka allazi yara fi kafa'i ya alamu ma tahtajuna ilaihi qabla an tas'aluhu. Ya ce ubanka wanda ke gani a ɓoye ya san bukatanka tun kafin ka roke shi. Abinda Annabi Isa ya faɗa kenan. To saboda haka ya nuna in za ka yi addu'a ka kawaita, ka shiga cikin wani waje ka yi addu'a din, sai ka roki Ubangiji. To amma idan ka duba a tsari shine a yanzu za ka ga Kiristoci duk abin da suke yi sukan shiga cikin majami'a. Bayan sun shiga cikin majami'a, farko akan buɗe a cikin majami'an ma tukun a tsarinta akwai kungiyoyi na mawaka, akwai Sabon Rai, akwai Zumuntan Maza, akwai Zumuntan Mata, akwai Zayo Singers, akwai kuma Sabon Rai. Kowanne suna da ƙungiya irin na kiɗa, kuma sukan yi wakoki daban-daban akan al'amarin Yesu Kiristi, da kuma yaƙinin cewa a cikin wakan ana nuna wata ibada ne daga Allah. Wanda idan ka duba yanzu misali, ka duba ka ga irin wakokin da akwai, yadda yake akwai Bible, haka akwai littafin waƙa musamman. Wannan littafin waƙa duka sun same shi ne suke iya karantar da shi. Yanzu misali ka ɗauka, kuma a wakan ba wani abu suke ba, suna ƙarya ne wa Annabi Isa alaihi salam a cikin waƙa ɗin. In ka duba namban wakan su, akwai wata waƙa da daga suna cewa Yesu ne ya ba mu sunan mu da muke bin sana, yana ce da mu masunta mutane, yana so mu yi ƙoƙari da mutanen duniya, har mu jawo su gun Yesu mai ceto. To kaga a ƙarƙashin wannan waƙa ɗin sun nuna cewa Yesu ne ya ba su wannan suna da suke bin sa, ya ce da su masuntan mutane. Saboda Allah, ai su Kiristoci ne, yaushe Yesu ya taɓa ce su zama Kiristoci?
Babu shi a Bible.
Bai taɓa ce masu zama Kiristoci ba, amma kaga sun masa ƙarya da cewa shine ya ba su sunansu da suke bin sa. Kaga wannan mene? Ka'ida suna ƙarya wa Annabi Isa alaihi salam. Saboda kaga wannan waƙa ne, Annabi Isa bai taɓa yin waƙa ba a zamanin sa, kuma bai taɓa cewa ai me, bai taɓa cewa ai waƙa ba. Kuma a ka'ida shine wa'annan kungiyoyi da nake magana na wakoki yaga, in suka shiga sukan yi waƙa. A wakan nan ma ba zama ake yi ba, da wanda ya shekara 80, da wanda ya shekara 20, da mai shekara 30, duka kowa zai tashi. Bayan kowa zai tashi, zai tsaya yana rawa, ana kiɗa yana rawa, ana kiɗa yana rawa. Ka yi tunani a nan shine Annabi Isa alaihi salatun da yake bai taɓa yin rawa ba. Wannan littafi ba tabbatar cewa Annabi Isa taɓa yin rawa ba. Annabi Isa ya shiga majami'a ya koya zuwa, bai taɓa yin kiɗa ba. A Bible ɗin nan suna yin kiɗa. Hasali in ka duba Habakuk Sura 2 aya 20 tace Ubangiji yana cikin masujadansa mai tsarki, bari dukkan duniya ta yi shiru a gabansa. In sun shiga gaban Allah ba sa yin shiru, rawa suke yi da kiɗa. Saboda haka kenan ina nuna maka a tsarin da Annabi Isa ya zo da shi na Kiristanci da suke su suke faɗa, a tsarin da suke bi na Kiristoci na yanzu da tsarin da Annabi Isa ya zo da shi, Annabi Isa abin da ya zo da shi ya zo da musulunci ne, kuma tsarin da ya bi inda za su bi da za su zamanto daga cikin musulmai. Saboda haka amma sun kawar da tsarin, saboda tsarin da Annabi Isa ya zo da shi shine in shi da su bi ba za su samu komai a cikin majami'a ba.
Ba za su tara mutane samu kuɗi ba. Saboda Annabi Isa cewa yayi lokacin da shaitan yake masa iftira'i, shaitan yake ta ka masa ziyara don dama Allah alkawarin kare shi. Abin da ya faɗa shine ba da abinci kaɗai mutum zai rayu ba sai da maganan Allah. Ma'ana akwai lokacin Bible ya tabbatar cewa akwai lokacin da shaitan ya ƙawata mu Annabi Isa cewa to kaso ga al'amarin duniya, zan baka su, zan baka komai, amma ka yi sujada gare ni. Ma'ana ya yi sujada ma shaitan, ya yi sujada ga wani Allah. Shaitan ya ce ma Allah, ka rabu da ni shaitan, domin a rubuce ke ka yi sujada ma Allah Ubangijinka, shi kaɗai kuma zaka bautawa. Saboda haka sai ya ce shaitan ya ce masa zan baka abubuwan duniyan nan gaba ɗaya in kama sujada. Shine ya tabbatar masa cewa eh, ka yi sujada wa Allahnka. Shaitan ya sake gaya masa cewa duk Kirista ya san haka. Bayan Yesu ya gama azumin sa kwana 40 ne kafin shaitan ya fara masa wannan ka masa wannan jarabawa din. Sa'an nan ya ce to tunda kai dan Allah ne, eh to ai ka mai da duwatsun nan su zaman to gurasa, tunda kana jin yunwa sai ka ci. Yesu ya ce ba da abinci kaɗai mutum zai rayu ba sai da maganan Allah. Ba da abinci kaɗai mutum zai rayu ba sai da maganan Allah. To dai wannan magana idan fasto ya tsaya cewa ba da abinci kaɗai mutum zai rayu ba sai da maganan Allah, to kaga a nan shi kuma fasto yana nuna cewa ba da maganan Allah mutum zai rayu ba sai da abinci fakat kawai shi. Don inda a ce sun tsaya akan haka, Yesu yana koyarwa a nan cewa shine ku tsaya ku karantu a sanin yaya Allah yake, yaya za ku gaya wa mutane Allah don su san Allah, yaya za ku yi da saƙon Allah da gaskiya, ku tabbata ba ra'ayin kuke faɗi ba. Idan kuka san Allah sani na gaskiya, kuka karantar da mutane karantarwa na gaskiya, to daga bayan haka a cikin karantarwan za ku samu abin da za ku ci, domin Allah ce qulu ku ci ko ɗayyibatan ma razaqnaku, ku ci tsarkakakke abin da aka azurta ku. To saboda haka ƙarshe kaga shi Annabi Isa alaihi salam ya tabbata cewa ba da abinci kaɗai mutum zai ba sai da magana Allah. Amma shi kuma a yau fasto kuma Yesun da ya haka ya nuna cewa a matsayin mai karantarwa duk hanyar da za ka yi ka samu gaskiya, don ya ce makiyayi mai kyau shi ke ba da ransa domin tumaki. Ma'ana kai a matsayin ka na malami dole ka ci gaba da inda gaskiya take, inda za ka tabbatar ga yadda Allah ya aje mutane, sai ka je ka nemi maganan Allah din domin ka nuna wa mutane. To amma a yau Kirista zaka ganin cewa yana zaune bayi da tunanin komai sai ran Lahadi ya tara masa baiko ya je amfani da shi. Za ka gani an ce makiyayi mai kyau shi ke ba da ransa domin tumaki. Za ka ga daga cikin masu zuwa church din wani masaran da zai ci ma babu, amma yakan zo. Amma shi fasto din wanda yake ƙoƙarin karantar da shi za ga ya iya shan shayi da safe a gidansa, maimakon kuma an ce makiyayi mai kyau shi ke ba da ransa domin tumaki. Kuma kaga ka'ida shine in tabbatar maka duk abin da suke bi ba suna yi a tsarin Annabi Isa ba ne. Yanzu zaka ga cewa wannan Lahadi inda za su zo ikkilisiya ne, ran Lahadi suka riƙa domin su zo church a ranar Lahadi, wanda in ka duba a tsarin gaba ɗaya Annabi Isa alaihi salam bai ce a je church ran Lahadi ba, bai kuma ce Kirista ya tafi ran Lahadi ba. A zamaninsa bai riki ranar Lahadi ita ce ranar zuwa church ba. A'a, almajiransa bayan shi ba su riki ranar Lahadi zuwa shine rana musamman na zuwa church ba. Kuma ba a ce mu Kirista kamar yadda musulmi suka riki ranar Juma'a a kwadanta abin da Allah ya gaya musu a cikin littafin su. Wannan suna da dalili saboda Allah ne ya gaya musu. Amma Kirista ba Allah ne ya gaya masa ya riki ranar Lahadi ya zama ranar zuwa church ba. Yana zuwa ne kawai saboda ya tashi ya ga kawai ya kamata ya sanya rana, tunda musulmi suna da ranar da suke zuwa ikkilisiya, su ma ya kamata su samu wata rana na musamman suna zuwa ikkilisiya. Shikenan kawai suka riƙe ranar Lahadi. A ranar zaka ga in kana son ka je aikin da ka samu abinci ma an ce maka ranar ba aiki, Allah ya hana aiki. Kaga an yi ƙarya wa Allah. A cikin Bible ɗin nan gaba ɗaya ba inda aka ce a je ranar Lahadi.
To wato wannan shine kenan, kaga musulmai an keɓanta musu rana ranar Juma'a.
Na'am.
Yanzu dai a taƙaice dai Bible yana ƙunshe da maganganun Paul da maganganun Annabi Isa da kuma maganganu wasu annabawa kamar su Annabi Dauda da makamantansu a Tsohon Alkawari.
To, abin da ke tafiya a nan shine yana da kyau Kirista ma ba ma musulmi ba. Kirista ya gane cewa wa menene Linjila. Da akwai bukatan haka, ya kuma gane cewa menene Attaura. Akwai bukatan haka, ya gane menene Zabura. Yadda za mu fahimci haka shine, idan ka ɗauka Zabura wanda Allah ba da Annabi Dauda alaihi salam, shine Dauda ya wa'azi da shi. Attaura da Allah ba da Annabi Musa alaihi salam shine da Attaura shi ne wanda Annabi Musa ya yi wa'azi da shi. To amma matsalan shine a yau menene Linjila? Linjila ɗin nan ita ce Matta da Markus da Luka da Yohana. Waɗannan littattafai guda huɗu kawai su ne kawai ake kiransu Linjila. Kuma wannan littafi guda huɗu, idan an ce Annabi Isa ya yi magana a Bible ɗin nan gaba ɗaya, to a cikin waɗannan sura guda huɗu ɗin nan kawai da a samu maganar shi.
Duk Bible na cikin Bible gaba ɗaya ba wata sura da za ta tabbatar cewa ga magana Annabi Isa a ciki. Dan in ka ɗauka Matta da Markus da Luka da Yohana shine Linjila kawai. Sa'an nan daga kan Ayyukan Manzanni har kan Revelation, Ruya ta Yohana, ƙarshen Bible kenan, duka ba magana Annabi Isa a ciki. Haka daga can Genesis farawa zuwa kan Malaki, ƙarshen Tsohon Alƙawari kenan, duka ba magana Annabi Isa a ciki. Amma waɗannan littafi huɗu a cikin sa su ne Linjila.
Matta
da Markus da Luka da Yohana su ne kawai Linjila. Sa'an nan kuma Linjila ɗin nan ba guda huɗu ba ne kamar yadda na lissafi yanzu. Linjila ƙwaya ɗaya ne. Waɗannan su Matta da Markus da Luka da Yohana wasu mutane ne waɗanda dukansu wai kowa na ƙoƙarin ya rubuta Linjila na Almasihu, wadda Allah ya ba da Almasihu ya yi wa'azi. Shi ne Matta ya rubuta nasa, Markus ya rubuta nasa, amma Linjila Markus aka soma rubuta bisa tarihi. Matta ya zo rubuta nashi, Luka ya rubuta nashi, sa'an nan Yohana ya rubuta nashi. To duka idan ka aje waɗannan linjiloli na waɗannan mutane, sai ka samu abin da Matta ya faɗi nashi daban, abin da Luka ya faɗi nashi daban, abubuwan da Markus yake magana shi ma daban, abubuwan da Yohana yake magana sai ka sami shi ma daban. Wai kuma duka ana son a cire abu ɗaya ne, shine Linjila na Annabi Isa. Kuma wai duka waɗannan mutane marubuta ne, kuma duka abin da suke rubuta suna rubuta Linjila ne. Amma yanzu Kirista sai ya ɗauka kamar Linjilan guda huɗu ne, bayan kuma Annabi Isa shi ɗaya ne, littafinsa kuma ita ce kawai Linjila. Linjilan kuma ƙwaya ɗaya ce, marubuta ne suka zama huɗu, wadda kuma duka suna son wasu rubuta abu ɗaya ne. Yasa in ka duba abin da Matta ya rubuta daban, sai ka samu aya abin da Matta ya rubuta ba ta nan ma gaba ɗayanta a cikin littafin da Yohana yake. Ko ƙwaya ɗaya ba za ka samu kamanta ba. Saboda haka amma Kirista rashin sanin menene Linjila, wannan al'amarin fikira nashi ba ta zuwa kan wannan, tunaninsa ba ta zuwa kan wannan. Kuma dalilin da ya sa kawai abin shine matsalan babu karatu, bai yi karatu ba, Kirista bai yi karatu ba.
Yanzu misali a turance za ka ga an rubuta the gospel, shi dama gospel ɗin Injila ne. Sai ka ji good news, za ka an ce the gospel according to St. Mark, the gospel according to St. Matthew, the gospel according to St. Luke, the gospel according to St. John. Me yasa suke sawa according to ɗin nan? It mean kenan wato ba ma Markus ne ko Matthew ko Luka ko Yohana ne suka rubuta ba, wani ne ya rubuta a maimakon su kenan.
To ai yanda zaka gane haka, bari in baka wani tarihi. Shi Matta tukunna, shi ne mai Injila farko ko? Matta na daga cikin almajiran Almasihu shi. Amma idan ka lura don ka san tarihinsa yadda aka yi ya zama almajirin Almasihun ma, wani abu ne wani abin dubawa. Tarihinsa na cikin Matta Sura 9 aya 9. Ya ce, wai wata rana Yesu yana wucewa, sai ya ga wani mutum, shi Mattan ke faɗa fa, tunda shi ne marubucin. Wai sai ya ga wani mutum mai suna Matta, sai ya ce masa, "Ka biyo ni." Sai Mattan ya tashi ya ci gaba da binsa. Ka duba Matta Sura 9 aya 9. Wata rana idan a ce shi Mattan shi ne marubucin tabbas, kuma shi ne ke son ya ba da jama'a labari a cikin wannan Injila nasa. Ya rubuta cewa wata rana Yesu yana wucewa sai ya ganni ni Matta ina zaune ina karɓan haraji, sai ya ce me in biyo shi, sai na tashi na ci gaba da ya ci gaba. Amma in ka zo sai ka samu kaman wani ne daban yake magana ɗin. Wata rana Yesu yana wucewa sai ya ga wani mutum mai suna Matta, sa'an nan sai ya ce ya biyo shi, sai Mattan ya tashi ya ci gaba da binsa. Kuma an ce Mattan shi ne marubucin Matta.
Wannan ba Matta ya rubuta ba kenan.
Saboda haka a taƙaice wato malam, rashin karatu yakan sa mutane da dama sukan shiga cikin wani hali wanda ba su fahimce shi ba, kuma su nutse a ciki, sai su ga kaman cikin kuma shine gaskiya. Don inda Kiristiyaniti gaskiya ne malam, da ba abin da zai samu bar shi, tunda duk abin da muke samu a can ba a yanzu ba abin da muke samu, inda na al'amarin rayuwar duniya ne, ba abin da muke samu, mukan ci da kyar da mu sha da kyar. Amma a can a lokacin duk wani abin da muke ciki jama'a ne, mata ne masu tara mana kuɗi, mutane ne masu tara mana kuɗi. Dole in mun zo mun same ka mun rubuta me za ka yi domin bishara ya ci gaba, dole ka kawo kuɗi. Wannan wani aiki ne wanda mun ci mun sha a ƙarƙashin sa, kuma wani abu ne wanda shi a gaskiya fi sabilillahi Kiristoci yana da kyau su yi tunani a ƙarƙashin wayannan al'amari.
To yanzu misalin Gospel na Luka.
Na'am.
Sura 1 aya 1 yake cewa, ni ma na ga yana da kyau, ya cancanta Bisa ga sani na, kuma na ga mutane suna rubutawa, ni ma na ya kamata in rubuta.
To ai shi kamar
Yanzu wannan shi ma wahayi ne ko kuma ra'ayin kansa ne yanzu ya rubuta?
A'a, ai a ka'ida na gaya ma cewa Luka baya daga cikin almajiran Annabi Isa shi ma. Shi ma ba Luka ba almajiran Annabi Isa ba ne. Ko da ka duk abin da Luka zai faɗa game da Annabi Isa, shi ma kansa ya kasan cewa sai da ya ƙarya, amma ba shi ba almajiran Annabi Isa ba ne. To saboda haka yana da kyau Kirista ya zama mai karatu. Don karatu kawai shine zai warware maka dukkan wa'annan al'amura. Ni abin da kawai nake kiransu kenan karatu. Domin duk abin da za mu faɗa, zaka faɗa yanzu, idan shi mai bi ne, to fa in ya je bi din da yake ranar Lahadi ana karanta aya ɗaya shine karatun farko, sai a fasto ya koma ya zauna, sai a tada kiɗa a karɓi baiko. Inda jinjiri a kawo shi gaba, a yi bayarwa saboda shi, wata mata ta kawo jinjirinta ya aihu, a yi bayarwa saboda shi a tara kuɗi, a yi bayarwa yadda rai a tara kuɗi, a tsarkake aure a tara kuɗi. To wannan abin da aka sani, a zuwa sake ja wata aya a yi karatu na biyu, shikenan. To shi karanta Bible, littattafin waƙa, za a ga mace ta yi kayan littafin waƙa, ta shiga cikin majami'a, ba abin da za su yi banda wakoki. Ana ce ma 'yan ƙwaya bayan an tashi sama, in an je da su tsaya ƙarƙashin al'arshin Allah, da su yi waƙa ma Allah, da su zama masu wakan Allah. Saboda haka su ci gaba da wakoki a duniya, in sun je za su canja kamar mala'iku su ci gaba da waƙa ma Allah. Karkashin haka suna ganin su mawakan Allah ne. Saboda haka in sun je church da ka ga ƙungiya ƙungiya, ko akan hanya za ka ga suna tafiya, wai ruhu ya bishe ta tana waƙa, ƴaƴan su tashi da waƙa, su su tashi da waƙa. In Annabi Isa waƙa ya zo yi, da a san ma menene Injila? Annabawan Allah gaba da yan waƙoƙi da zo su yi, ba sai duka kowa ya tashi zama mawaki ba. Saboda haka addini na bauta wa Allah, in waƙa Allah yake so, me Allah zai yi da kai? Kaga suna ta lankwasa murya kamar jare. In ka duba ka gani, in Allah waƙa, me Allah zai yi da ku? Ga tsuntsaye, ba su fi tsuntsaye Allah ya kan Zaƙin murya ba.
Zaƙin murya.
To amma duka sun da zuta a cikin waƙa, suna ga wakan wai shine bauta, wanda kuma a gaskiya fi sabilillahi ka kwatanta misali kiɗa da waƙa kawai. Ka ɗauki kiɗa ka miƙa gaban mahaifinka, kana bugawa, kana yaba sunansa, kana bugawa, kana in mahaifinka mutumin ƙwarai ne, zagin ka zai yi, kore ka da bulala, balle ka ce zaka je gaban Allah.
To yanzu in za mu dubi Ayyukan Manzanni, Sura 2 aya ta 22, inda ake annabi sai ke cewa, ku mutanen Isra'ila, ku ji wannan zance, ni Jesus daga Nazareth, ni mutum ne wanda Allah Ubangiji ya bani ayyukan da nake aikata muku, wa'annan abubuwan ba yi na ba ne, a cikinku nake yi da bisa yardan Ubangiji. Amma kuma suka ce shi Jesus ɗin shi Allah ne. To wa yake sa shi wannan?
Maganan cewa Jesus Allah ne wani abu ne wadda makasudin haka shine rashin karatu. Kana ga jin na ƙarfafa magana rashin karatu, saboda rashin karatun nan ba zan bar shi a baya ba, because saboda ni na riga na sani cewa yanzu duk akwai duk abin da za mu faɗa. Misali, a lokacin da nake wa'azi, a gaskiya lokacin da nake wa'azi na Christianity, ni kaina wani lokacin idan jama'a suka taru ina preaching, wato abin kuma bayan an yi shi a matsayin wa'azi, har abin yanzu yana bani dariya ƙarƙashin abu, saboda ina da yaƙinin kawai cewa mutane na rashin ilimi, na rashin sanin menene Bible yake karantarwa. Wannan shine kawai. Saboda haka duk wanda kaje ce maka Yesu Allah ne, to shi kansa akwai buƙatar ya san waye Allah. Bai san Allah ba kwata kwata tukunna, ballantana ya san menene aikin Allah. Don sai ka san Allah kafin ka san wani irin aiki ne irin aikin Allah. Sai ka san Allah tukun kafin ka san waye annabi. Sai ka san Allah tukun kafin ka san waye manzo. Sai ka san Allah kafin ka san daga ina manzon ya fito. Don haka akwai buƙatar Kirista ya san Allah. Kirista ya ɗauki cewa Allah yana da baki, yana da hanci, yana da ƙafa, yana tafiya, yana kashi, yana fisari, yana bacci, yana tashi, yana jin yunwa. Siffan da Kirista ya ɗauki Allah kenan. Allah kuma laisa ka mithli shay'in, bai misali da kowane irin abu. Yaya zaka gane cewa Kirista ya ɗauki Allah mutum ne? A kwadonta in ka duba Genesis, Farawa, Sura 1 aya 26, ta ce lokacin da Allah zai halicci Adamu sai ya ce bari mu yi mutum a cikin kamaninmu, cikin suranmu. Saboda haka aka halicci Adamu. Wannan ya nuna cewa Adamu Allah ya yi shi a cikin kamaninsa ne. Wai dan Adam dai shi na da kama da Allah ne. Wannan kenan.
Sa'an nan don haka Kirista ya gane cewa lallai in ana son a fidda kamanin Allah, mu mutane kamanin mu kamanin Allah ne.
A fahimtar Kirista
A fahimtar Kirista kenan, wannan kenan. Kirista bai san Allah ba. Ya zai ka gane cewa bai san Allah ba? In ka duba cikin Zabura ta 82 aya 6, ta ce ku alloli ne.
To.
Kowa Allah ne, ku alloli ne, dukkan ku kuma ‘ya'yan maɗaukaki ne. In ka ci gaba da karanta aya. Saboda haka yana daga cikin canjin da Bible ta samu wajen tabbatar da wa'annan. Don haka Kirista an rayar da shi ya tashi a ganin cewa shi kan kowa Allah ne. Kuma akwai Kiristocin da suka ɗauki wannan matsayi na Allah ɗin suka ci gaba da tafiya cewa su ma alloli ne, suna da ikon gafarta zunubi. Yanzu kamar bishop. Kakan zo gaban bishop ka ce ka sha giya, ka yi zina, ya ce ki je an gafarta miki.
Shi ya gafarta mata ba Allah ba.
Ai suna da yaƙinin cewa Duk abin da suka la'ance shi a nan duniya suka ce la'ancece ne a sama.
su ma alloli ne.
Duk abin da suka sa masa albarka duniya zama albarka a sama. To wanda ya ɗauki wannan yau shi da ce ya san Allah. Sa'an nan sun ce Yesu Allah ne. To mu duba siffofin Yesu da irin rayuwansa, mu kuma tuna yaya Allah yake. Na farko dai shi Annabi Isa alaihi salam ya fito ne ta ina? Ta farjin mace, wanda kuma mu sanya shi a siffa zai yiwu a ce Allah ya fito ta farji? Ɗaya kenan. Sa'an nan shi Annabi Isa alaihi salam a lokacin da ya zo, akan iya cewa ga mahaifiyarka can, Kirista ya san haka. Akwai lokacin da Yesu ya shiga cikin haikali, yana karantarwa tare da malaman Attaura. Sai aka ce masa ga mahaifiyarka ta zo suna neman ka. Sai ya ɗaga kai, sai ya ce ai wanda suke jin maganan Allah suke kiyayewa su ne iyayena. To an ce masa ga mahaifiyarka can, zai yiwu a ce ma Allah ga mahaifiyarka can? Ɗaya kenan. Abu na biyu kenan. Abu na uku da Kirista wanda zaka gane cewa bai san Allah ba in har ya kira Annabi Isa Allah. Annabi Isa alaihi salam yakan yi bacci, wanda kuma Allah nassin Alkur'ani ta ce la takuzuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah balle bacci. Wata rana Yesu ya shiga jirgi tare da almajiransa Yakubu da Yahaya da Bitrus. Suna tafiya cikin jirgi kwale-kwale, sai kwale-kwalen taguwar ruwa ya taso ta fara tangal-tangal, wallahi sai da aka tada shi.
Yana bacci.
Kafin ya san halin da ake ciki. Sai a ce Allah bai san halin da ake ciki ba har a shiga halaka sai an tada shi. Wannan siffa na Allah ne? Dalili na huɗu da zan ƙara nuna maka nau'in Annabi Isa alaihi salam da kuma inda suka sha bambanci da yadda Allah yake. Annabi Isa akwai wani lokaci, in ka duba littafin Matta Sura 21 aya 18, yana tafiya, yunwa ya kama shi, ya hangi bishiyan ɓaure. Ya mika cikin kan itacen ɓauren zai je ya ci, yana tunanin tana da ‘ya'ya, amma da ya isa gindin da sai ga ba ta da ‘ya'ya. Har ma ayan ta ce ya la'anci wannan itacen, saboda ya yi tana ‘ya'ya amma ba ta da shi. To Allah da yake halitta, shi ya halicci ɓauren, shi ya aje ta a wajen, in ta ‘ya'ya shi ya sa mata, ashe bai sani ko tana da shi ko ba ta da shi ba. A cikin wannan nau'i, menene ya kama Annabi Isa ya fuskanci kan wannan ɓauren? Yunwa ne. Ashe wanda ya siffanta an Allah yana jin yunwa, bayan Annabi Isa yana jin yunwa, Allah yana ji ne? Wannan siffa ta yi kama da Allah? Annabi Isa alaihi salam bisa tsigan zamansa da siffan da ya siffantu da shi a cikin Bible, wadda Bible ta tabbata, Annabi Isa dukkan abin da yake yi yana yin addu'a, kuma addu'an nan yakan yi roko ne, musamman lokacin da yake ta ayyukansa na al'ajibai, lokacin da Yahudawa suke kulla masa makirci, suna nema su ga cewa sun kashe shi, wanda Qur'ani har take cewa wa makaru, suka kulla masa makirci. To ƙarƙashin wannan, Bible ta nuna mana Annabi Isa ya tafi daji, ya je domin ya yi addu'a a jikin wani dutse. Ya yi addu'a ɗin nan, ya tafi da almajiransa guda uku wadda ya saba ɗaukansu, Simon Bitrus da Yakubu da Yahaya.
Ya fi ɗaukan su yana tafiya da su. Addu'an nan ya tafi da su domin ya sunkuyar da kansa ya addu'a. In ka duba littafin Matiyu ma Sura 17 da kan aya 3 ya tabbatar da wannan. Yesu ya yi addu'a yayin da ya sunkuyar da kansa ya yi addu'a. A addu'an nan da Annabi Isa ya yi, ya yi addu'a kamar haka: Uba, idan zai yiwu ka kawar mani da wannan kokon wahalar, naka nufin ba nawa ba. Ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, naka nufin ba nawa ba. Ashe na neman wata nufi ta wani siga na daban. Annabi Isa alayhi salam ya gaya mana a kwadanta Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31 cewa ni bisa kaina ba na iya yin komai. Ni bisa kaina ba na iya yin komai. Saboda haka wanda Allah da kansa shi yake halitta komai, amma Annabi Isa ya ce shi bisa kansa ba iya yin komai, abin da na ji shi nake yi. Saboda haka kenan shi yana nuna muku akwai inda yake ji. Amma Kirista, waɗannan siffofin da muka bayar, ka duba ka auna su, zai yiwu a ce Allah ya zama haka? Ba zai yiwu ba. Saboda haka idan ka sake dubawa, a Kiristoci sun ce Annabi Yakub ya yi kukuwa da Allah, kuma wannan Bible ɗin ta tabbatar da cewa ba a ganin Allah. In ka duba Timothy Sura 6 aya 16 ta ce ba wanda ya isa ga Ubangiji ya rayu. Amma sun ce Annabi Yakubu ya yi kokuwa da Allah har ya kada Allah. In ka duba littafin Genesis, Farawa Sura ta 32 aya ta 29, in ka fara karatu daga wajen, zai tabbatar maka da haka. Amma kuma can an ce mutum baya ganin Allah, kuma in ka duba ta 30 ya ce ni na ga Allah ido da ido.
Saɓanin wannan abu.
Ni na ga Allah ido da ido. To saboda haka idan har ya zama da cewa ɗan adam zai kokuwa da Allah ya kada Allah, wanda ke tunanin ana iya kada Allah, wannan mutum ya san Allah? To ƙarƙashin haka nake ganin cewa tabbas ba daidai ba ne Kirista rashin karatu shi ya haifar da ya riki Annabi Isa Allah. Tunda Annabi Isa alaihi salam bai taɓa ce shi Allah ba ne, bai taɓa ce a bauta mani ba, bai taɓa ce a mun kaza saboda na iya kaza, ina kan yi kaza, na kan yi kaza ba.